Kamar dai yadda labari ya bayyana game da rikicin da ake yi tsakanin malaman ɗariku da Sheikh Lawal Abubakar Triumph, tun bayan da wasu daga cikin malaman ɗarikun suka zargi Sheikh Lawal Abubakar Triumph da jingina kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan hadisin Ummu Haram. Har ta kai ga wasu daga cikinsu sun fara kira ga mahukunta a wannan ƙasa da ɗauki matakin gaggawa ko kuma su ɗauki doka a hannunsu, wanda a jiya Alhamis ne dai hukumar Shari'a Kwamishin ta jihar Kano ta gayyaci Malam Lawal Abubakar Triumph ɗin domin ya gurfana a gabanta akan wannan lamari, wanda bayan Malam Lawal Abubakar Triumph ɗin ya isa Shari'a Kwamishin ɗin, labarai sun bayyana cewa an rigaya an kai rahotanni marasa daɗi akan abin da ake zargin cewa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya aikata na jingina kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa wasu daga cikin mahukunta a wannan guri an bayyana cewa sun fusata matuƙa akan Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, har ta kai ga da zuwan nasa an fara ɗaga murya ana maganganu, wanda Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya tashi ya yi magana da cewa shin wannan tuhuma da ake yi masa an saurari jawaban da ya yi akan abubuwan da ake zargin cewa ya aikata? Aka ce ba a saurara ba, wanda nan take aka umarta cewa a kunna maganganun da Sheikh Lawal Triumph ɗin ya yi domin a ji inda ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu saurare, bari mu sanya muku ku taya mu yin alƙalanci.
Aikin haji, domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab ibn Ujra ba shi da lafiya, Annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance, kai ka ɗauka mota mai ɗillin ɗillin irin taku. Ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goyo shi, aka kawo shi gaban Annabi. Da aka zo aka dire shi, sai Annabi ya kalle shi, sai ya ce, "Ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba." Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne. Mu a wajen mu Hausawa faso menene? Ƙazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi ƙasa faso fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to ƙazanta ce, baya kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba ƙazanta ba ce. Shugaban ƙasa sai gan shi da faso. Lokacin da muka je Sudan, saboda yanayin ƙasar su, ƙasar tana da gautsi, tana da gishiri mai ƙarfi, shi yasa zaka ga matansu suna sa safa da takalmi sau ciki ko da yaushe, ba sa rabuwa da shi, saboda in ka bar kafarka a buɗe yanzu nan za ta tsage. Ni hanne makarantar allo na gama, na yi tsutsa, na yi ƙazuwa a makarantar allo, amma ban taɓa faso ba, ƙafa ta bata taɓa faso ba. Amma a Sudan wata rana da safe na tashi zan zo masallaci sallah asuba, sai na ji kamar na taka kwalba. Na duba, na duba, na ce kai, ashe kafa ce ta fashe, faso ne. To zaga da yawan 'yan Najeriya in suka yi faso sai a tafi kemis wai neman magani. Da ka je wajen kemis sai mai kemis ya tuntsire ma da dariya, ce to shugaban ƙasa ma yana da shi. To ka ce shugaban ƙasa ko ƙazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan Annabi ce. Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnanka sai a ce wani abu? Dan kanwan mahaifiyarka ta kama hannunka sai a ce wani abu? Amma saboda jahilci da yawa mutane suna musun abubuwan da ya tabbata a hadisi, kuma a wajen Larabawa su ba komai ba ne, al'ada ce. Yanzu mutum ya dawo daga tafiya, a zo a tare shi da kiɗa. Ko a ƙasar ku ana yi? Su Larabawa suna yi. Manzo Allah da ya zo Madina ba a yi masa dala albadru alaina ba? Wasu sun ce da ya dawo daga Tabuka ne aka yi masa haka. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, saboda al'adar su ana haka. Su idan mutum yayi tafiya ya dawo, cikin bukukuwan da Larabawa suka gada iyaye da kakanni akwai bikin dawowar matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka dawo, sai an yi biki, dina ake sosai, biki ake sosai na murnar wane yayi tafiya ya dawo. Amma mu ba al'adar mu ba ne.
Kamar yadda mu kuma al'adarmu akwai gara in an yi aure. To sai kaga wasu saboda jahilci, na farko ba su san al'adar Laraba ba, kuma sun ɗauka addinin Musulunci kawai duk abin da Bahaushe yake yi shine addini. Shi yasa za a kawo hadisin fitsari a tsaye, ce a tafau ƙarya ne, saboda shi ya kuma wanda yake ce maka ƙarya ne fa hadisin fitsari a tsayen nan, da zai je airport ɗin garin su fitsari ya kama shi, akwai wajen na tsaye. Kuma duk wanda kaga yana ja da fitsari a tsaye, lafiyar kafa ce da shi, ja'iri. In kafar ka ba ta da lafiya, ka tsuguna din mana ka gani. To kai ka ɗauka shikenan ita rayuwa kawai ta lafiyayyu ce? Ai akwai yanayin marasa lafiya, larura ce take kawo wasu abubuwa. To da ire-iren waɗannan abubuwan da dama, sai kaga shi saboda jahilcinsa ya kore wa Annabi tasa al'adar, shi kuma yana tabbatar da tasa. Yanzu shi zai zo yana jahilcin wai lahira za a ɗauki garan na Fadima gara, saboda shi a al'adar garinsu akwai gara. To Laraba ba san me ma gara ba, amma bai yi inkarin gara ba, amma yana inkarin abin da ya tabbata. Ya tabbatar da tasa al'ada, ya kore tawa ta manzo Allah, wanda al'ada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addini ce. Duk abin da Annabi ya koda da sunan al'adar garinsu ne, ya zama me? Addini. In an yi za a samu lada. Amma irin wannan ba dole ba ne yi, amma in an yi za a samu lada. Haka malaman usulul fiqh suka faɗa. Kamar Imamu Shatibi a cikin Al-I'tisam yana rarraba sunna, ya ce sunna iri biyu ce: akwai as-sunanu shar'iyya, akwai as-sunanul adiyya. Akwai sunna ta shari'a, abin da Larabawa su kansu ba sa yi, Allah ya ce da Annabi yayi ko Annabi yayi, to ya zama sunna, shari'a ce. Akwai abin da shi kuma annabin ya zo ya tarar mutanen garinsu suna yi, ko Allah bai ce yayi ba, daman ana yi a garinsu, tunda Allah bai hana shi ba zai yi. Kamar rawani. Rawani sunnan Larabawa ce, tun kan Annabi ya zo Larabawa suna rawanin su. Shi yasa shi Dan Fodiyo ya ce yana daga cikin jahilci wai ka ɗauka rawani bambanci ne tsakanin musulmi da kafirai. Ya zama ka zama jahili. Kafirai ma suna rawani, saboda rawani al'ada ce. To amma in kai rawaninka da niyyar koyi da Annabi, ya zama me? Sunna, ibada, Allah sai baka lada. Amma kar ka ɗauka kawai rawani tantagare sa dan kaka gan shi wata rana akan Jacob ja hakuma kuna naɗa. Kamar fa sa babbar riga ce a wajen Bahaushe. Babbar riga addini ce? Maguzawan mu suna sa, inda addini ce ai ba guje ba zai ba. Sallah wacce ita addini ce, ba ma guje yana yi? Jamil. Wanda an ce ma wai asali sunan ba ma guje din ai daga gujewa sallah ne. Shi ba ma shine sunan, wai ba ma guje sallah, daga nan ne aka ce ba ma guje, ma'ana wai mai gujewa sallah. Allah ya kiyaye. To da ka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a filin Arfa a hajjin bankwana, faja'alu yas'alunahu, sahabbai ko suka zo suka kewaye shi suna ta masa tambaya. Kai ma in ka je aikin haji wani abu ya shige maka duhu, sai kai maza ka nemi malamin garinku wanda zai iya maka bayani dalla dalla ya maka. Faqala rajulun, wani mutum sai ya ce, lam ash'ur, ni ban sani ba.
Wannan bidiyo dai shine cikakken jawabin da Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya yi, da wasu suka juya masa magana cewa ya yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda idan kun saurara da kyau za ku ji yana mai da martani ne ga ɗaya daga cikin malaman Ƙalaƙato, wato Sheikh Yahaya Masussuka, a yayin da ya ɗauko wannan hadisi yana ƙoƙarin bayyana ma al'ummar musulmi cewa babu komai a cikin wannan hadisi face kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har ma ya jingina cewa a cikin wannan hadisi an jingina wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwarkwata, wanda ƙoƙarin Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin na maida masa raddi ne ya yi tsokaci game da wannan hadisi. Amma aka samu wasu da ake zargin cewa akwai wata ƙullalliya tsakaninsu da Malam Lawal Abubakar Triumph ɗin ne suke ta ƙoƙarin shafa masa kashin kaji. Wanda a cikin yardan Allah, bayan al'ummar da ke zaune a cikin Shari'a Commission ɗin sun saurari wannan jawabai na Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, aka bayyana cewa kowa sai jikinsa ya yi sanyi, domin kuwa a cikin wannan maganganu nasa babu inda ya kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan ne fa su kansu waɗanda suka shigar da ƙorafi akan Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin suka fara kame-kame tare da fara kira ga al'umma da a zauna lafiya. Domin kuwa alamu sun bayyana cewa waɗannan maganganu dai da aka jingina ma Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin, da alamu dai jita-jita ne kawai da farfaganda ta maƙiya da aka yi ta watsa ta a kafafen sada zumunta domin a ɓata masa suna kuma a tada rikici na addini. A ƙarshe dai, ɗaya daga cikin jigogi a wannan hukuma ta Shari'a Commission mai suna Malam Ali Ɗan Baba, bayan sauraron wannan bidiyo sau biyu yana tambaya ko akwai mai magana a cikin waɗanda suka ɗauki zafi a hukumar ko kuma suka shigar da ƙorafi.
Amma kowa ya shiru, da alamu dai kowa ya gamsu babu kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin jawaban na Malam Lawal Abubakar Triumph. A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya kyauta, tare da kira ga al'umma cewa duk lokacin da suka ga labarai ire-iren waɗannan a kafafen sada zumunta ana watsa su, su tsananta bincike tare da ƙoƙarin bibiyar masana akan lamarin domin tabbatar da abin da aka yaɗan gaskiya ne ko ƙarya kafin ɗaukar doka a hannu, domin hakan na matuƙar janyo da na sani ga al'umma. Hakan ya sha faruwa a yankuna da dama a wannan ƙasa tamu Najeriya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.